أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل وشرفه بالإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau 25 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Karatunmu na jiya mun kwana akan aya ta 216 a cikin Suratu Baƙara. A yau za mu tashi akan aya ta 217 cikin wannan surar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani masu girma. Sa'an nan kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke saurara na fassarar wa'annan ayoyi na Alƙur'ani masu daraja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, yas'alunaka, suna tambayanka, ani shahril harami, game da wata wanda yake mai alfarma, ƙitalin fihi, game da hukuncin yaƙi a cikin wannan watar, ya halatta ne a addinin ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ƙul, kashe musu, ƙitalun, yaƙi, fihi, a cikin wannan wata mai alfarma, kabirun, al'amari ne wanda yake mai girma, ai laifi ne mai girma, wasaddun, kuma kange, an sabilillahi, ga hana masu buƙatar shiga addinin Allah, a tsare su a hana su gabarin tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki, wa kufrun bihi, kuma a kafircewa wannan tafarkin, wal masjidil harami, game da kuma yaƙi a cikin masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi, da fitar da mutanen wannan masallacin, minhu, daga gare shi, akbaru, hakan shi yafi girman zunubi, inda Allah, a wurin Allah. Wal fitnatu, ita wato fitina ta shirka da kafurci, akbaru, shi yafi girma, Min alqatli, sama da kisan kai. Wala yazaluna, Allah maɗaukakin sarki ce su mushrikai ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum, har sai sun maida ku, an dinikum, gabarin addininku, in istata'u, idan suka samu ikon yin hakan. Wa may yartadid minkum, duk wanda ya juya ya yi ridda a cikinku, an dinihi, ya bar addininsa, fayamut, sa'an nan kuma ya mutu, wa huwa kafirun, alhalin shi a matsayinsa na kafiri wanda ya ridda, fa ula'ika, to wa'annan ɗin, habitat a'maluhum, ayyukansu sun rushe, fi duniya, a nan rayuwa ta duniya, wal akhirati, haka nan ma a lahira. Wa ula'ika, su wa'annan su ne ashabun nari, ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, su suna madawwama a cikin wannan wutar. Allah ya tsare mu. Wannan ayar alaƙar ta da ayoyi waɗanda suka gabata, Allah maɗaukakin sarki ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah ya wajabta wa muminai fita aje a yaƙi saboda ɗaukaka kalimatu la ilaha illallah. To sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana yaƙin nan da Allah maɗaukakin sarki ya umarci muminai ba a bambanta shi da wani lokaci zuwa wani lokaci ba, saboda ai kafin zuwan addinin musulunci su Larabawa mutane ne waɗanda suke sun fi kowa wato harka ta yaƙi a tsakankaninsu, ba su da wata sana'a sai yaƙe-yaƙe. To a wannan lokacin suna buƙatar zaman lafiya su ma. To me zai kawo masa zaman lafiya? Ya za a yi su samu wani lokaci wanda za su samu zaman lafiya? Sai suka ware waɗansu watanni guda huɗu a kowace shekara. Waɗannan watanni guda huɗu babu wanda zai yaƙi wani a cikin wannan shekarar. Ko da ana cikin yaƙi, da zaran wata ta kama aka ce wannan tana daga cikin watanni masu alfarma, yau 1 ga wata, to shikenan an dakatar da wannan yaƙi. Ko da mutum ya ɗaga takobi zai sare ɗan uwansa, kafin ya kai ga wannan sarar sai ya ji an ce wata mai alfarma ta kama, to ya dakatar da wannan takobi. Su ne wa'annan watanni masu alfarma. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, ya ce inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Adadin watanni, watanni ne guda 12 suke, hakanan adadinsu yake a cikin littafin Allah. Yawma khalaqa samawati wal ard, ranan da Allah maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai, hakanan wannan rana Allah maɗaukakin sarki ya ayyana wa'annan watanni na shekara, watanni ne guda 12. An gane ko? Min ha, daga cikinsu akwai arba'atun hurum, akwai watanni guda huɗu masu alfarma, masu daraja. Abinda yasa aka kira su hurum, an haramta yin yaƙi a cikin wa'annan watanni. An gane ko? To haka nan har zuwan addinin musulunci, Allah maɗaukakin sarki ya bar wa'annan watannin haka nan. Idan wannan lokacin ya yi, ba a yaƙi a cikin wa'annan watanni. Wa'annan watanni su ne daga Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, sa'an nan kuma sai Rajab. An gane ko? To wa'annan watanni guda huɗu su ne wa'anda ake kiransu wato ashhurul hurum: Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, sa'an nan kuma sai ka tsallaka ka je Rajab. Su wa'annan su ne ashhurul hurum. To abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika tawaga na mayaƙa, wa'anda wannan tawaga na mayaƙa shugabansu shine Abdullahi ibn Jahsh. Abdullahi ibn Jahshin shine shugaban wa'annan mayaƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su tafi can wani lungu tsakanin Makka da Ɗa'ifa, za su je su yi jiran dako na ayarin matafiya na Ƙuraishawa waɗanda suka fito Ɗa'ifa, su san menene suke tafi da shi, sa'an nan kuma duk abin da ya kama na yaƙi su aiwatar. Abdullahi ibn Jahsh ya tafi tare da mayaƙa mutane guda takwas.
Suka kai wannan gurin, sai ga tawaga na Amr ibn al-Hadrami sun taso daga Ɗa'ifa za su koma Makka na mushrikai. Suka zo suka cin musu a daidai wa'yansu itatuwa na dibino. To sai suka fahimci cewa wa'annan musulmai ne wa'anda suka zo leƙin asiri daga ƙasar Madina. To ƙa'ida ko shi ɗan leƙin asiri idan aka kama shi, hukuncinsa zai zama hukunci mai tsanani. To sai ya zame musu dole ko ma dai su yi yaƙin nan ko kuma su tsaya a kama su. To amma kafin nan shi Abdullahi ibn Jahsh ya gaya wa mutanensa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa umarni, sa'an nan kuma ya yi biyayya ga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya sadaukar da ransa ko a kashe shi ko kuma ya ci nasara a wannan yaƙi. Suka tafi da wa'annan mutanen, suka taho suka yaƙe su, suka kashe wannan yake wannan wato Amr ibn al-Hadrami, wanda yake shine shugaban ayari na tafiyan wa'annan mushirkan. To sai ya kasance a ran da aka yi wannan yaƙin a sai 1 ga Rajab, su kuma a tunaninsu ƙarshen wata ne, wato ƙarshen watan Zulqa'da, abun nan Jimadal Akhir, sun zata ƙarshen wata na Jimadal Akhir, a sai kuma a ranan ne farko ga watan Rajab. To da suka kashe wa'annan, wato wannan Amr ibn al-Hadrami, suka kama biyu daga cikinsu suka koma da su Madina. Da aka iso Madina, sai mushrikai suka aiko a zo a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce yana bin addinin gaskiya, amma kuma gashi ya halatta yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Menene dalilin hakan? Addininsa ne yadda masa yaƙi a cikin waɗannan watannin ko menene? Bi ma'ana dai sun zo su zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su nuna masa bai da gaskiya, shi ba mutumin kirki ba ne, ya keta hurumin waɗannan watanni masu alfarma. Ina ba ta gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba su amsa ba, ya dakatar da wannan al'amarin. Suka ce suna buƙatar za su yi fansar mutanensu guda biyu da aka kama. Annabi ya ce duk wannan ma ba za a yi komai ba, yana jiran sai al'amari ya zo daga Allah maɗaukakin sarki. Ana cikin haka sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. A cikin wannan ayar sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana musu cewa wato abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, idan aka kwatanta da laifinsu da su suka zo suna kururuta wannan laifin, suna yada wannan laifin, suna ingiza mutane akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi laifi, ya yi ta'addanci, su duba su ga abin da suka aikata, laifuka masu ɗumbin yawa sun fi a ƙirga. Kowanne guda ɗaya daga cikin laifukansu ya ninka abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki shi yas'alunaka anish shahril haram, suna tambayanka game da yaƙi a cikin wata mai alfarma. Menene dalilin yaƙi a cikin wata mai alfarma? Menene kuma hukuncin wanda ya yaƙi a cikin wata mai alfarma? Allah sai ya ba da amsa ya ce, ƙul, ka ce musu, fihi kabirun, qitalun fihi kabirun, yaƙi a cikin wannan wata mai alfarma al'amari ne wanda yake mai laifi, laifi mai girma. Amma ku saurara ku ji, wasaddun an sabilillahi, kun ga kange mutane, hana su bin tafarkin addinin Allah, akbaru inda Allahi, wannan ɗin ya fi girman laifi a wurin Allah. An gane ko? Wa kufrun bihi, sa'an nan kuma kafirshewa tafarkin addinin Allah, dokokin addinin Allah, a kafirshewa wannan ɗin shi ma akbaru inda Allah, laifinsa ya fi girman laifin yaƙi a cikin wata mai alfarma a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wal masjidil harami, kun ga da Allah Maɗaukakin sarki ce wal masjidil harami, shi masjidi ya koma wato wasulansa sun yi daidai da ashahril harami, yas'alunaka ani shahril harami. To da haka kenan abin da hakan ke nufi, suna tambayanka game da yaƙi wal masjidil harami, da yaƙi a masallaci mai alfarma. Nan ma wato hurumi ne na Makka. Idan aka ce hurum ana nufin Wato abin da ya danganci ɗakin Ka'aba gaba ɗaya wuri ne wanda yake mai alfarma. Ko a zamanin jahiliya, ko da wani ya kashe wa wani ɗan uwansa, matuƙar ya shiga wannan hurumi na Makka, to ba za a ɗau fansa a kansa ba, sa'an nan kuwa ba za a kashe shi ba, za a mai kome ba, har sai ya fita hurumin Makka. Sa'an nan idan ya fita wannan hurumin ya zama kuwa ba cikin wata mai alfarma ba, to ana iya ɗaukan fansa a kansa. To amma sai suka zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya halatta yaƙi a cikin masallaci mai alfarma. Shine Allah maɗaukakin sarki ce, to amma yaƙi a cikin masallaci mai alfarma laifi ne, amma wa ikhraju ahlihi, fitar da mutanen masallacin, minhu, daga wannan masallacin, nan ma akbaru inda Allahi, ya fi girman laifi a wurin Allah. Wa'anne ne aka fitar da su a wannan masallacin? Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, mushrikai suka musu koran kare daga wannan masallacin. Alhalin ko Allah maɗaukakin sarki ce wa ikhraju ahli, su ne mutanen wannan masallacin, su ne musulmai, su ne muminai, su ne masu sallah, su ne masu ɗawafi na addinin musulunci. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya mallaka musu wannan masallacin, ya zamanto mallakar su, ba mallaka ta mushirkai ba. Duk da cewa a wannan lokacin su mushirkai su suke da ƙarfin faɗa aji a kan wannan masallacin, amma sai Allah maɗaukakin sarki ce to gashi su sun aikata laifuka manya-manya guda uku, ba sa la'akari da wannan? Don me za su zauna su zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa dan an yi yaƙi a cikin watan Rajab, wata mai alfarma? Da haka ma Allah maɗaukakin sarki sai ya ayyana cewa yaƙin da ya ce a yaƙi mushirkai bai taƙaita akan watanni waɗanda suke masu alfarma ko kuma watanni waɗanda suke ba masu alfarma ba. Shi yasa da yawa daga cikin malamai ma suka ce wannan magana cewa yaƙi a cikin watanni masu alfarma laifi ne mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe wannan hukuncin. Da Allah maɗaukakin sarki ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum, duk inda kuka riske su, sawa'un a cikin hurumin Makka, sawa'un a cikin watanni masu alfarma ko kuma ba cikin watanni masu alfarma ba, duk Allah maɗaukakin sarki ya halatta musu haythu saqiftumuhum kawai, duk inda kuka shin musu a kowane guri, a sa'an nan kuma a kowane lokaci. An gane ko? To don haka Allah maɗaukakin sarki yana nufin cewa ya halatta wa muminai su yaƙe su a cikin waɗannan watannin. An gane ko? To faɗin Allah maɗaukakin sarki wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, wato a kullum idan aka yi laifi aka ce wannan abun laifi ne, to abu na farko akan dubawa aka ma laifi. Idan laifin ya kasance, wato aikin ya kasance cikin ayyuka da Allah maɗaukakin sarki ya ayyana cewa idan aka aikata wannan aikin an aikata laifi, to ta tabbata cewa laifi ne. Idan ko mutane ne suka ce wane ya yi laifi, amma sai aka bi diddigi aka bincika aka tarar cewa wannan wanin abin da ya aikata Allah maɗaukakin sarki bai hana ba, to wannan bai zama laifi ba. Ina fata an gane. Kamar yanzu misali yadda ake ta kururuta cewa wato mutum ya haifi ‘ya'ya da yawa laifi ne, ko ya auri mace sama da ɗaya laifi ne. Sai a duba a ga Allah ne ya ce hakan laifi ne ko kuma Allah bai ce hakan laifi ba. Game da ‘ya'ya ai kowa ya sani, Allah maɗaukakin sarki ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Abinda Allah maɗaukakin sarki ce kawai ga waɗanda suke buƙatar su cike da shayar da ɗansu, za su shayar da wannan ɗan har wato haulaini kamilaini, shekaru guda biyu cikakku. Ina ba ta gane. To wannan yana nufin cewa bayan shekara 2 aka samu ɗa, duk bayan shekara 2 aka samu ɗa, Allah ya yarda da haka. Ina ba ta gane. Amma idan ma kuna a cikin hukuncin masu shayar da ‘ya'yansu, bi ma'ana masu bayar da waɗansu mata su shayar musu ‘ya'ya, kun ga dama kowace shekara a samu haihuwa, duk bayan wata 9 zuwa 10 a samu haihuwa, Allah maɗaukakin sarki bai haramta haka ba, babu laifi. Mata kuma Allah maɗaukakin sarki ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Ku aure duk abinda kuka ga kuna buƙata na mata, bibbiyu, uku uku za ku yi, huɗu za ku yi, Har sai idan ka ji tsoro kada ka zama baka da adalci, kawai sai ka tsaya akan guda. To da haka idan mutum bai auri mata biyar ba, babu wanda ya isa ya ce ya yi laifi, sa'an nan kuma abun ya zama laifi a wurin Allah. Duk wanda ya ce hakan kuma laifi ne, ya ɓata yawun bakinsa, ya ɓata wa kansa lokaci. Duk wanda yake musulmin kirki, wanda yake alaƙa da addinin musulunci, bai kamata ma a ce yana sauraron wannan maganar. Ina wata an gane. To da wannan ma'aunin za a rinka auna dukkan ayyukan da wani zai fito ya ce abu kaza laifi ne, sai an duba a cikin wai Alkur'ani ko hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce hakan laifi ne ko Allah bai faɗa ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce indallahi, abin da yake laifi a wurin Allah. Sai Allah ya ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Wato ita fitina, al fitnatu ana ashirku ko al kufru, fitina ta kafurshi, fitina ta shirka, ita tafi girman laifi a wurin Allah min al qatl, sama da wannan kashe wannan mushrikin da wa'annan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. An gane ko? Wato a ƙyale shi da kafircinsa, wannan shine laifi mafi girma sama da ashe an kashe wannan kafirin, an rage wato wannan kafircin. Sa'an nan kuma duk abin da ake magana na yaƙi, an kashe ne, a'a ba a kashe ne ba, maganar ina makomarta, menene Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata, menene laifi a ciki, a zauna ana ta kafirci ko kuma a hana wannan kafircin? Hana wannan kafirci Allah Maɗaukakin sarki ce shine abin da yake so, amma barin kafirci na wanzuwa, hatsarinsa da illarsa ya fi kashe rai wanda yake guda ɗaya ko guda biyu, saboda shi kafirci yakan hukunta wa shi kafirin kisan rayuka bila adadin. Shi kan musulunci ya taƙaita adadin waɗanda jininsu ya halatta, ba kowa da kowa ba. Ina ba ta gane. Da haka ɗabi'a ta kafirci wato ba ta yi ba, ba ta yadda za a yi mutane su rayu akan rayuwa ta kafirci sa'an nan kuwa su zauna lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ko muminai, ku zauna kan shiri, ku zama akan shirin ko ta kwana game da wa'annan abokan zaman naku wa'anda suke ashabu shimal. Allah ya ce wala yazaluna, ba za su gushe ba, za su yi duk mai yiwuwa, yuqatilunakum, suna ta yaƙanku ta dukkan hanyoyin da za su iya yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun muku ridda, sun juya ku ga barin addininku, sun dawo da ku akan addini ta kafurci. An gane ko? Idan aka ce radda ya miyar, wato suna buƙatar a nan inda aka fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su gaba ɗaya taron kafurai ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsayin daka wurin wa nasiha da faɗakarwa da wa'azi dare da rana, ya samu da yawa daga cikinsu suka musulunta, suka gane gaskiya, Allah ya haskaka musu zukatansu da haske na imani. To amma Allah Maɗaukakin sarki ce ƙoƙari suke su wa'annan mushrikan su sake dawowa da su akan abin nan da suka bari a da, ta hanyar ƙarfi ne, ta hanyar dukiya ne, ta hanyar kuɗi ne. Wato kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Lalle su kafirai suna ba da dukiyoyinsu, amwalahum, za su rinka ba da dukiyoyinsu a kullum, liyasuddu an sabilillah, don su hana mutane shiga addinin Allah, su hana mutane aikata dokokin Allah. To shine Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, idan sun samu ikon yin hakan. Allah Maɗaukakin sarki ya hana su samun dama, saboda ba asara mafi girma da ɗan adam zai tafka a rayuwarsa sama da ya karɓi imani sa'an nan kuma ya sake yin ridda ya bar wannan imani. Wannan asara ce mai girman gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa addinin musulunci ya tanada hukuncin mutumin da ya ridda, hukuncinsa hukuncin kisa. Wa'yansu malamai suka ce za a bashi lokaci wanda a neme shi zai tuba, amma za a kama shi a tsare shi. Idan ta bayyana cewa wani ya yi ridda, za a kama shi a tsare shi. Kamar Imam Malik shi ya ce kwana 3 za a tsare wannan mutumin ana neman sa ya tuba ya dawo cikin addinin musulunci. Bayan kwana 3 sai a fille masa kai. An gane ko?
Idan aka fille masa kai, shikenan kuma a matsayinsa na kafiri sai dai a je wato a tona ƙasa a rufe shi kada ya ma mutane wari. Akwai malaman da suke gani za a ba shi dama ta wata guda. Wa'yansu kuma suka je za a neme shi kawai da ya dawo a cikin addinin Musulunci, a neme shi da ya tuba so ɗaya, so biyu, so uku, har so 100. Idan aka shiga so 100n nan bai tuba ba, to shikenan sai a fille mai kai. An gane ko? Saboda hatsarinsa yana da girma. Daga cikin abin da zai iya jawo wa mutane, za a rinka gani, ah, to kaman wane da yana bin addinin kaza, yanzu ya yi ridda, a sai addinin ba addinin gaskiya ba ne. Ai wane mai hankali ne, wane ya san ya kamata, tun da kuka ga ya bar wannan addinin, to shi kenan a sai ba addinin gaskiya ba ne. To shi yasa addinin Musulunci bai ƙyale wanda ya ridda a ƙyale shi haka nan ya ta yawo, wato ba a ɗau mataki a kansa ba. Sa'an nan ma wato addinin Musulunci ya tanada duk mutumin da ya ridda ya mutu, to malamai wa'yansu ma suka ce dukiyansa ma za ta zamanto makoman wannan dukiyan baitul mali, magadansa ma ba za a bar musu wannan dukiyan ba. Wa'yansu malamai suka ce a'a, idan dai ya mutu za a gadarwa magada wannan dukiyarsa, amma za a kashe shi a matsayin wanda ya ridda. Wayan suka ce abin da ya samu idan bayan ya yi ridda ma ya zauna wani lokaci, abin da ya samu kafin ya yi ridda abu ne wanda za a gada, magadansa za su gada, amma abin da ya samu bayan ya yi ridda gaba ɗaya zai koma ga baitul mali. An gane ko? To da haka addinin Musulunci dai bai ƙyale mutum ya yi ridda haka nan kawai ya zauna wato ba a ɗau mataki a kansa ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya yi tsawatarwa akan duk mutumin da ya sake al'amari na duniya ya ruɗe shi, wa'annan mutane maƙiya suka ruɗe shi, maƙiyan addinin Musulunci suka yaudare shi, ko ta hanyar dukiya ko ta hanyar mulki, ya koma ya yi ridda ya bar addinin Musulunci. Allah ya ce to wa may yartadid minkum an dinihi, duk mutumin da ya ridda a cikin ku ya bar addinin Musulunci, an dinihi ya bar addininsa, wato addinin Musulunci kenan, fa ya mutu wa huwa kafirun, sa'an nan kuma bai tuba ya dawo addinin Musulunci ba har ya mutu yana a matsayinsa na kafiri, fa ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, wa'annan din ayyukan su rushe a duniya da lahira. Wato shi ridda yakan rusa ayyukan da ɗan adam ya aikata gaba ɗaya. Kun ga shi ayyuka na ibada da muke aikatawa tun randa wanda yake mushirki ya musulunta, to daga wannan ranar, daga faɗinsa la ilaha illallahu, za a rinka gina masa ayyukansa a cikin aljanna, za a rinka tanada masa ayyukansa a cikin aljanna. Idan ya yi sallah ne, akwai mazaunin sallah a cikin aljanna. Idan ya yi azumi haka, aikin umra haka. To amma da zarar mutum ya yi ridda, to wa'annan ayyukan gaba ɗaya sun rushe. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ce la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al khasirin. Da ashe zaka yi shirka, kai Allah Maɗaukakin Sarki ya san kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka yi shirka ba, amma da ashe kai ɗin ma a matsayinka na masoyin Allah, da ashe za ka saki kai shirka, la yahbatanna amaluka, wallahi ayyukanka gaba ɗaya sai sun rushe, wala takunanna min al khasirin, kuma daga nan ka zamanto cikin masu asara. An gane ko? To duk ran da mutum ya yi ridda, ayyukansa gaba ɗaya sun rushe. To a nan idan mutum ya sake dawowa addinin Musulunci, ayyukan za a sake dawowa da su ko ba za a sake dawowa da su ba? Malamai sun tattauna akan wannan matsalar. Imamu Shafi'i da waɗansu daga cikin malamai suna akan cikin waɗanda suka tafi akan cewa idan mutum ya yi ridda ayyukansa sun rushe, amma idan ya sake dawowa ya musulunta, za a dawo masa da ayyukansa, za a dawo mar da ayyukansa, za su kasance kamar yadda ya aikata su a da suna nan, saboda me? Ya dawo cikin Musulunci. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa man yartadi minkum adini fa yamut, sharaɗi ya mutu a matsayinsa na kafiri, shine zai zama cikin fa ulaika habitat a'malum fid dunya wal akhirah, zai kasance a cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya rusa ayyukansu a nan duniya da ma lahira. An gane ko? Amma Imam Malik Da da yawa daga cikin malamai suka ce a'a, da zarar mutum ya sake ya yi ridda, to ko da ya dawo cikin musulunci, ayyukansa za a fara su sabbi ne, babu wani aikin da za a ba shi ladansa cikin ayyukan da ya aikata kafin ya yi ridda. Ina fata an gane. Dalilinsu suka ce, kun ga ai Allah maɗaukakin sarki ce wa may yartadid minkum an dinihi fa yamutu wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'malun fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wa man ba sharɗiya ba ce? Duk wanda ya ridda daga cikin ku an dinihi, ya bar addininsa, fa yamut wa huwa kafirun, sa'an nan kuma ya mutu a matsayinsa na kafiri, ababe ne guda biyu. Imam Malik ya ce dole a bambanta wa'annan matsaloli guda biyu. Yin ridda mutum bai mutu a kan wannan riddan ba daban. Idan ya yi ridda ya mutu a kan matsayinsa wanda ya yi ridda ya mutu a matsayinsa kafiri kuma al'amari ne daban. To faɗin Allah maɗaukakin sarki wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya yi ridda daga cikinku ya bar addininsa, to sakamakonsa shine fa'ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, ayyukansu sun rushe a nan duniya da ma lahira. An gane ko? To fa ya mutu wa huwa kafirun, kuma ya mutu a matsayinsa kafiri, kuma sakamakon shine wa ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. An gane ko? Wato su wa'annan sakamakon mutuwa akan kafirci shine sakamakon ya zama ɗan wuta kuma ya dawwama a cikin wannan wutan. To Imam Malik da sauran malamai haka suka fassara wannan ayar, kuma hujjarsu tana da ƙarfi. Da haka abun hattara a nan, mutum ya yi hattara kada ya sake wato ya aikata abin da yake na kafirci ko da wasa, ko da wasa. Sa'an nan ko babban hatsarin shine mutum ya aikata aiki na kafirci, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cikawarsa kafin ma ya dawo cikin musulunci, kafin ya dawo cikin musulunci. Shi yasa wato duk arzikin da Allah Maɗaukakin sarki zai baka, idan bai baka arziki na imani ba, bai baka arziki na kalimatu shahada ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya taɓar da kai a duniya da lahira. Amma da zaran Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta bawansa da tauhidi da imani, yana ɗauke da kalimatu shahada, to wannan mutumin ya gama samun arziki na duniya da lahira, ya gama samun arziki na duniya da lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙƙin Allah akan bayinsa kada su masa shirka, su bauta mai, kada su masa shirka. Haƙƙinsu su kuma akan Allah, idan suka yi hakan Allah Maɗaukakin sarki ya sa su aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gujewa shirka. To don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana cewa wato wa'annan ɗin za su ci gaba da yaɗa kafurci, za su ci gaba da kuma ingiza mutane, suna raza na mutane, suna ƙuntatawa mutane, saboda me? Ya zamana mutane gaba ɗaya sun koma sun zamanto mushrikai kamar su. Wannan kuma ba wannan ayar ce kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana ba. Sun ɗanɗana mana tarko a dukkan waɗansu ɓangarori na rayuwar duniya, musamman a rayuwarmu ta yau. Yadda suke nuna wa mutane cewa kuɗi su ne ɗan adam, dukiya shi ne ɗan adam. A ganinsu yadda suke tallatawa mutane da abin da suke nuna wa mutane, idan mutum bai samu dukiya a duniya ba ya yi asara, ya taɓe, ba amfanin zuwansa duniya. Don haka ‘yan uwa, ba haka rayuwa take ba. Mu musulmai rayuwarmu abin da muke nema shine lahira. Duk abin da ɗan adam zai ya kasance ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki don ya samu mulki ko ya samu dukiya ko wani al'amari na duniya, to wallahi ya tafka babbar kuskure. Matuƙar kaga kanka kana da imani, to wallahi ka san kai mai arziki ne. Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu. Sa'an nan wannan ayar ta nuna mana cewa kun ga kafuran da su, duk da cewa su mushrikai ne, kafurai ne, amma suna alaƙanta wani waɗansu al'amura cewa wato idan aka yi hakan an saɓa wa Allah. Suna danganta waɗansu ayyuka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ba su ayyana kansu akan cewa waɗansu mutane ne masu zaman kansu, ba su da Allah, ba su da kowa, da haka abin da suka ga dama za su aikata. A'a, Sun kafa wa'yansu dokoki, suka ce wa'yannan dokokin duk wanda ya karya su ya saba wa Allah. Bi ma'ana sun san akwai Allah, dan ai Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ko ba haka ba? Inda zaka tambaye su wa ya halicci kaza, za su ce Allah. Wa ya halicce su, za su ce Allah. To tunda sun san Allah, sun kafa wa'yansu dokoki kamar ayyana wa'annan watanni masu alfarma guda uku, sun ce duk wanda ya yaƙi a cikinsu ya saba wa Allah ne, ba wai ya saba wa kundin tsarin mulkinsu ba. Amma sai gashi a mu a yau an zo an ayyana waɗansu abubuwa, idan aka ce wai wane ya yi laifi, ba a laifin Allah ake dubawa ba. San ya saba wa kundin tsarin mulki, ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa, ya saba wa Majalisar Ɗinkin Duniya, to nan ne ya yi laifi. Ba sa alakanta cewa wai hakan laifi ne a wurin Allah ko kaɗan. To a sai kenan munin kafircinsu da ta'addancinsu da aƙidarsu ta kafirci gara mushrikan zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam sau 10, dan so sun yadda akwai Allah, sa'an nan kuma sun yadda waɗansu dokoki da suka kafa, wato Allah maɗaukakin sarki shi ake saɓawa idan aka karya waɗannan dokokin. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To a yayin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayan, sai hakan ya zame wa waɗannan sahabban natsuwa da kwanciyar hankali. Dama suna cikin firgici kafin Allah ya saukar da wannan ayar, Annabi bai ba da amsar komai ba, sun razana, ba su san menene matsayinsu. Sun yi yaƙi a cikin wata mai alfarma. Shin Allah maɗaukakin sarki zai saukar da wani hukunci na musamman sai sun yi sa'an nan Allah ya karɓi tubansu, ko kuma ya Allah zai yi da su? Amma ba su sani ba. To da Allah ya saukar da wannan ayar, sai suka fahimci cewa Allah ya wanke su, ya tsaftace su, ya nuna cewa abin da suka aikata ma sun aikata aiki wanda yake daidai a wurin Allah. Sai wa'annan sahabban suka koma suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yanzu duk da cewa Allah ya tsarkaka su, wannan yaƙin da suka yi yayi daidai da yaƙi na musulunci, za su samu lada kamar yadda aka tanada wa wanda ya je yaƙi fi sabilillahi ladan da zai samu? Allah maɗaukakin sarki sai ya sake saukar da aya ce innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ce innal ladhina amanu, sai ce lalle wa'anda suka yi imani, wallazina hajaru, sa'annan kuma wa'anda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina. Saboda cikin tawaga na wa'annan mayaƙan gaba ɗaya babu sahabi ɗan Madina ko da guda ɗaya, dukkansu muhajirun ne, sahabbai waɗanda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina. Da haka Allah maɗaukakin sarki ce innal ladhina amanu, kun ga waɗanda suka yi imani tun a Makka, wallazina hajaru, sa'annan kuma suka yi hijira daga Makkan suka koma Madina, wajahadu fi sabilillahi, sa'annan suka fita suka je suka yi jihadi fi sabilillahi a cikin hanyar Allah, ba don komai yasa suka yi wannan jihadin ba sai don neman ɗaukar kalimar Allah. Kai, Allah ya ce ula'ika yarjuna rahmatallah, ai wa'annan su ne ma wa'anda ake musu fatan samun rahamar Allah. Idan akwai wanda ake tunanin zai samu rahamar Allah, babu wanda yake sama da wa'annan mutane. Ga imani, lokacin da imani yake da tsadan gaske, ina fata an gane, dan mu ba mu san tsadar imani ba, kawai mun tarar da kawunan mu a matsayin mu na musulmai waɗanda muka yi imani da Allah da manzannin Allah, ko ba haka ba? Ba mu san tsadar imani ba. Babu wanda ya san tsadar imani sai wanda aka haife shi a cikin kafirci. Sa'an nan waɗanda aka haife su a cikin kafirci ma kaman waɗanda suke wato almuhajirun, ta yanda idan ka yi imani a wannan lokacin, wato ka ba da ka sadaukar da ranka, ko ka fuskanci kisa ko kuma uquba mai tsanani. Ina ba ta gane, saboda wannan lokacin jinin duk wanda ya imani jininsa ya halatta. Wa'annan mushrikan sun ayyana hukunci a haka, duk wanda ya imani jininsa ya halatta. Saboda a wannan lokacin su mushrikan suna cin karensu babu babbaka, ba wanda ya isa ya ɗaga musu yatsa, ba kamar yanzu ba. Kun san kafurai yanzu matsorata ne.
Da zaran an ce suna yaƙi da addinin Musulunci, zaka ji sun fito, a'a, ai su ba da Musulunci suke yaƙi ba, suna yaƙi ne da 'yan ta'adda. An gane ko? Da wannan sunan suke yaudaran waɗanda suke jahilai a cikin musulmai. Amma inda za a tambaye su wane ne ta'addan, wane ne yake ta'addanci, wanda zai taso ya ɗau jirage da bama-bamai da sojoji, a je ana zuba wa'annan bama-baman akan bayin Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, wai ana buƙatar a sauke shugaban ƙasa guda ɗaya, sai an kashe mutane dubbai, da maza da mata da tsoffi da ƙananan yara, gaba ɗaya a karkashe su. Wannan ɗin ba za a kira shi ɗan ta'adda ba shi. An gane ko? Amma da zaran mutum ya ce a yi hukunci da Alkur'ani, sai a ce wannan ɗan ta'adda ne. Ina fata an gane. Sai a shirya makirci, a ce sun je sun rusa kaza, sun yi kaza, a je a lalata ƙasa, a musu kisan gilla, a ce su ƴan ta'adda, ba wanda isa yi magana. Idan aka yi magana aka ce sun kashe musulmai, su ce a'a, ba musulmai suka kashe ba, ƴan ta'adda. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Idan su wato suna da jarumta, sun san suna da ƙarfi, su fito kawai su ayyana su ce za su yaƙi Musulunci. Idan sun isa su fito su yi hakan. Amma tsoronsu ya kai tsoro. Amma mushrikan daɗin su a wannan lokacin idan kai imani za su fito su ce za su yaƙe ka ne kai tsaye, za su kashe ka. To shine Allah maɗaukakin sarki ce wa'annan sun yi imani lokacin da imani ke da tsada. Sa'an nan kuma sun yi hijira. Hijira ma ba banza Allah maɗaukakin sarki ya tanana cewa wa hajaru wa hajaru ba, a'a, hijirar ba wai za a yi ta kamar yadda za a yi hijira a yanzu, ka tashi ka tattara kayanka da matanka da 'ya'yanka ka koma wata ƙasa ba. A'a, zamanin su idan za ka yi hijirar ma a ɓoye za ka yi. Duk abin da ka mallaka kuma dole ka bari a Makka. Akan hanyar hijiran ma idan kai sa'a ka tsira da ranka. To shine suka yi irin wannan aiki, ba komai yasa suka yi haka ba, suka sadaukar da rayukansu, suka ba da dukiyoyinsu, suka bar iyalansu, suka koma suka zauna a cikin wani yanayi na wahala, abinci ma da ƙyar da ƙyar suke samu. Allah maɗaukakin sarki ce sun yi aiki mai girman gaske na addinin Musulunci. Sa'an nan kuma wa jahadu, suka fita jihadi. Jihadi ma idan mutum ya fita ya sadaukar da ransa. Shi yasa mutanen yau ai ba a son fita jihadi. Da zaran an yi maganar jihadi sai a ce kai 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 kai, a yi zama lafiya, muna zaune da abokan zaman mu zaman lafiya, don me za ka kawo maganar jihadi? Ba wai zaman lafiyan shine ake nema ba, a mutuwa ake tsoro. Ba a son mutuwa, kuma mutuwa dole za a mutu. Ina fata an gane. Ai Allah ya riga da ya gaya mana, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka zauna sai mutuwa ta riske ku. Da a ce za ku kasance a cikin buruj, wato sararin samaniya, gine-gine na sama, mushayyada wa'anda aka ɗaukaka su, za ku koma can ku zauna, to da sai mutuwa ta je. Ina ganin ai idan mutum ya tafi sama ma ya ƙara kusantar mutuwa, ko ba haka ba shehi? Ba ina mala'ikan mutuwan yake, ba sama ba? To amma mutum zai ga kamar idan ya tafi sama zai tsira, to can ne ya ƙara kusantar mala'ikan mutuwa. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu, wa'annan ayyuka guda uku duk wanda ya aikata su fi sabilillahi ula'ika yarjuna rahmatallah. Kada ka yi zaton ma akwai wanda za a masa tsammanin samun rahama sama da wannan mutumin. Wallahu ghafurur rahim. Allah maɗaukakin sarki mai gafara mai rahama. Tare da cewa kamin a saukar da wannan ayar, wato hukuncin yaƙi a cikin waɗannan watannin laifi ne, amma Allah maɗaukakin sarki ce ya gafarta musu, ya gafarta musu abin da suka yi na yaƙi a cikin wannan Rajab ɗin, Allah ya gafarta musu. Ghafurun mai gafara ne, rahimun mai jin ƙai. Ina ganin a nan za mu dasa aya a yau, sa'an nan kuma shine ma za mu dasa aya na wannan tafsirin wannan wata gaba ɗaya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala idan ya nuna mana shekara ta gaba, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana shekara ta gaba, wato shekaru ma masu ɗumbin yawa, mu ci gaba da wa'annan karatukan. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyuka mana ibada gaba ɗaya. Kamar yadda muka sani dama a kowace shekara wato akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin waɗannan karatukan da kuma ayyuka na ibada da yawa suna gudanarwa a wannan masallacin, kama daga ciyarwa da taimakawa waɗanda suke gajiyayyu da makamantan waɗannan ayyuka.
Muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya ba da gudunmawa a cikin waɗannan ayyuka, ko ta hanyar shawara, ko ta ba da dukiya, ko ta ba da lokacinsa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya sanya masa albarka a cikin rayuwansa da dukiyansa da iyalansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗannan ayyukan su zamanto dalilin samun sa rahaman Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka taru a nan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a cikin Jannatul Firdausi. Karatuttukan da muka yi daga farkon wannan wata har zuwa yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana mu da waɗannan karatuttukan. Inda muka tafka kurakurai saboda ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Inda muka yi daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a cikin wannan ladan. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Ƙasar mu, muna wa ƙasar mu addu'ar zaman lafiya, da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta su zaman lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu akan tafarki wanda yake madaidaici. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana imani ya zamanto a kansa za mu rayu, sa'an nan kuma a kansa za mu mutu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Allah ya ji kansu da rahama. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi baƙuncinsu. Mu da muke raye, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Yan uwa da yawa suna nan waɗanda suke marasa lafiya, wa'in suna gidajensu, wa'in suna asibitoci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye musu. Duk mara lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Mu da muke da lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya, ya sanya wannan lafiyar ta zame mana hanya ta shiga aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغلهم في أنفسهم. اللهم شتت شملهم وبدد جمعهم وأيتم أولادهم ودمر بيوتهم وأرزاقهم واجعلهم أسفل السافلين واجعلهم كعصف مأكول. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا بينهم سالمين غانمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، وما قضيت من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، فاقض لنا جميع حوائجنا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على عبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير.